Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda har da Afnan aka shirya, sun yi shiga ta jar riga da straight skirt black. Sai hula ita ma baƙa, an ɗaura wani abu mai ƙyalƙyali a hannu shi ma ja. Sun yi kyau ba laifi, amma a haka wai 'ya'yan musulmai za su fita. Allah shi kyauta. Motoci aka kawo aka shiga ɗaukar amaren, dama event ne na mata. Wani ƙerarren gida da ke ta bayan layinsu suka shirya ma abin. Shi ma ya sha decoration red and black. Sai amaren da suka yi complete white. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba da Hafsat ta ce ba ta yin event ɗin. Dama wai suna gudun a cika musu wuri da 'yan ƙauye, shi yasa suka ba ta gate pass guda biyar. To ita cewa ma ta yi ba ta zuwa. Sai ƙawayenta ne su huɗu suka shirya aka tafi tare da su, suka saje cikin ƙawayen amaren. Sauran gate pass ɗin guda kuwa ajiye shi aka yi, ba da wani amfani. Gida fa ya yi tsit, duk masu rawar kan da 'yan ƙaryar nan sun kwashe sun tafi, sai na ji dama gidan ya ci gaba da zama a haka. Oh, su Swan da ƙarfin hali ake. Washe gari suka yi Arabian Night, hall aka kama mai kyau da tsada. A can aka gabatar da shirin, wannan haɗe yake da maza da mata. Sun yi yadda suke so, da yake ba ya Amin babu mai kwafsa musu. Abi ƙaninsu ne, bai isa ya ce ga yanda za a yi ba, duk da Anty Fina na wajen, to ita ma bata ce ga yanda za a yi ba, tunda rayuwar Turawa ta shiga kansu da yawa. Modest event aka shirya washe gari, zo ka ga yadda aka ƙawata gidan, da yake a harabar gidan za a yi. An yi ɓarin kuɗi kamar da gayya, makaɗa da mawaƙa sun sha daloli. Dole ne a san da bikin 'ya'yan Hajiya Kubura Ɗan Buram ake yi. Rawa dai da juyi sun yi shi, manyan mata ko kunya ba sa ji. Haka suke juyi suna watsi da kuɗi. Babu abin da kake hangowa illa gwalagwalai da ɗanyen lesussuka. Malam, wasu video coverage na yi. Masu video coverage na yi, masu hotuna na yi. Duk abun nan da ake yi, Amin ɗin na tsaye ta window ɗin falon nashi yana hango su. Hannuwan shi duka soke cikin aljihun wandon bugaggiyar shaddar tashi. Fuskar nan tashi murtuk, bai san me ke damun mahaifiyar tashi ba. Bidi'a da alfahari kawai ne a cikin ranta. In ban da haka duk wannan watsi da kuɗin da ake yi duk na menene? Wa za a burge? Waye bai san suna da kuɗin ba? To in dai haka ne, shi a ganin shi wannan almubazzaranci ne. Maƙullin motar shi ya zara gami da ficewa ta ƙofar baya. Jin kiɗan da ke tashi a cikin gidan zai fasa mishi dodon kunne, duk kuwa da girma da faɗin gidan. Zaune nake kunnuwana na toshe da headphone. Ƙira'ar Sheikh Abdulrahman Sudais ce nake saurara. Ina jin daɗin muryar bawan Allah. A hankali nake bin shi cikin Suratul Baƙara. Na yi nisa cikin bin shi karatun. Ɓangare ɗaya kuma tunani nake yi barkatai cikin ƙwaƙwalwata. A hankali na ji wani abu na bi min cikin ƙafa, saurarawa na ji wani abu na bi min cikin ƙafa, saurarawa ne, lalle wani abu ne ke bi min jiki. Da gudu a zabure na tashi ina ƙwalla ƙara gami da fara dire-dire da ‘yan tsalle-tsalle. Bai aune ba ya ji an kai mishi cakuma, zuwan shi kenan ta wurin ya ji ihun mace. Ni ko dai da na ji na samu wanda zan kama, sai na kuma ƙwaƙume shi ina ta kurma ihu da tsalle-tsalle. Duk na ci kwikwiye hijabi na da fuskata, wayata da ta yi tsallen baɗake gefe ta faɗi har headphone ɗin ya zare. Karatun da take ci gaba da rerawa a hankali a hankali. Ƙoƙarin raba ni yake da jikin shi, ni ko sai ƙara ƙwaƙume shi nake yi, cikin muryata mai cike da tsoro nake faɗin, wani abu na bi min, ƙila kunama ce, a taimake ni. Ke, wai me haka ne? Ya isa, babu abin da ke binki, ba kunama ba ce ba, gidan nan babu kunama. Ana yin feshi, ki nutsu. Ban ko saurare shi ba har sai da na cire hijabi na wurgar da ita gefe. Kama zanin ne da niyyar kwancewa ya daka min wata irin tsawa. Ba arziki na dawo cikin hankalina. Sai sannan ne wata irin kunya ta kama ni. Ganin abin da nake shirin aikatawa. Ga ni tsaye ko hula babu a kaina balle ɗan kwali. Duk na yi wurgi da su har da hijab ɗin. Kaina kuwa kamar wata sabuwar mahaukaciya. Dama ɗazu muka je aka yi mana salon. Babu wanda bai yi santin kyawun da kaina ya yi ba, da tsawon da ya yi har kusan tsakiyar baya.
Dama ban taɓa yi ba, wannan ne yi na na farko, duk da cika da yawan da gashin nawa yake da shi, haɗi da tsawo. Tattara gashin nawa na fara yi na maida baya, sannan na wawuro hijab ɗina na sanya gami da ɗaukar wayar tawa da har yanzu sautin ƙira'ar malamin ke tashi. Juyawa na yi da niyyar barin gurin ina mai cewa yi haƙuri yaya. Dakatar da ni ya yi, fuskar nan tashi murtuk, ko kin koma cikin gidan ba su gama kaɗe-kaɗen nasu ba, zo mu je. Yana gama faɗa haka ya juya ya ci gaba da tafiya zuwa ga ƙofar da za ta sada ka da bayan gidan, wanda sai ka yi doguwar tafiya kafin ka shawo kwana zuwa bakin gate. Mamaki ne cike da raina in bi shi mu je ina cikin wannan daren. Ko ma ba haka ba, in ummata ta gani in ce mata me, ko idan wani ya gani ya je ya faɗa mata fa. Ganin ya ja ya tsaya ne gami da ɗan waigowa ya sanya ni ɗaga ƙafa cikin sauri na shiga bin shi. Juyawa ya gami da ci gaba da tafiya. Duk da ɗan hasken farin watan da fitilu jefi-jefi da ke bayan gidan. Da na ga zai yi min nisa na ɗan ɗaga ƙafa a sukwane ina bin shi har muka ɓulla ta fuskar gidan. Hamdala na yi ganin mutane jefi-jefi a ƙofar gidan da alama ma wasu zance suke yi. Bugun zuciyata ne ya ƙaru. Ganin ya nufi motar shi da ke fake gefe guda ya kunna ya shiga. Alama ya mun da in zagaya in shiga nima. Ba musu dole na buɗe gidan gaba na shiga. Na shiga na zauna ɗan kwalina a hannu sai raba idanu nake yi. Tada motar ya gami da ficewa daga layin, bai tanka mana ba, haka ni ma ban ce mishi ƙala ba. Kowa na fama da ‘yan muskilancin shi a kai. Ni gani ma nake yi ya cika ƙarfin hali, haka kawai sai ya sa ni in shiga motar shi ya ɗauki hanya da ni alhalin ban san inda zai kai ni ba. Sai da ki zan yi, abin da ya ce kenan ya ja bakin shi ya shiru. Ɗan zaro idanu na yi, ban san zancen zuciya fito fili ba. Ɗan waiwayawa ne na kalle shi ina mai sadda kaina ƙasa, ka yi haƙuri ummata ba ta san na fito ba. Ka ga dare ya yi shi ya sa nake jin tsoro. Maimakon ya bani amsa sai shiru da ya yi yana mai maida hankalin shi kan tuƙin da yake yi. Shiru ne ya biyo baya a cikin motar kamar ma ba zai tanka ba. Sai kuma can na ji ya ce, kallon me kike yi mana rannan? Shiru na yi mashi ban tanka mishi ba, har yanzu fa ni a tsorace nake. Yo na ga muna ta sharara uban gudu hanyar ba kowa, ban san ina muka nufa ba. Sai aikin murza yatsu nake ganin ban ba shi amsa ba. Na ɗauka ya bar zancen kenan. Kallon me kike min rannan? Tambaya ta ƙara zo min a bazata bayan duk tsawon lokacin da muka ɗauka. Ban tanka ba, shahada na yi wajen cewa ka yi haƙuri, ba haƙuri na tambaye ki ba, so nake in san dalilin kallon. Ko na yi miki kama da wanda kika sani ne? Ya jefo min maganar da ban yi tunanin za ta iya fitowa a bakin shi ba. Shiru na sake yi mishi ina sussunne kai, ni sai ma ya bani ‘yar dariya. Ban san sautin dariyar tawa ya fito ba sai ji nan yana cewa dariya ma na baki ko? Ɗan juyawa ne ina mai sake kallon shi, shi ɗin dai ne, ya Amin ne ke ta tuƙin shi hankali kwance. Yake zaro min magana kamar ba shi ba. Ashe dama yana magana haka? Tunani nake ta faman yi yayin da shi kuma ya sake mai da hankalin shi akan tuƙin shi. Ban tashi farfaɗowa daga kogin tunanin da na shiga ba sai da na ji tsayawar motar. Alamun dai mun iso inda za mu. Ɗaga idanuna ne ina mai ƙare ma wajen kallo yayin da shi kuma har ya fita gami da ƙullo ƙofar. Airport ne muka zo, lalle wajen ya ƙayatar da ni, ba ƙaramin kyau wajen ya yi mana ba. Na saki jiki ina ta more kalle-kalle na tunda na san baya cikin motar. Na ji maganar shi kamar daga sama, malama ai sai ki fito. Na ɗan zabura ne kunya duk ta dabaibaye ni domin san ban san yana tsaye yana kallo na ba. Ashe glass ɗin motar ƙasa yake kaɗan. Fitowa na yi, zulumi da fargaba duk sun cika min zuciya. Na san yanzu ummata suna can suna nema na, wayyo Allah na. Na san kuma Hafsat za ta ce mata bata san inda na tafi ba. Gaba yayi ina bin shi a baya sai harɗewa nake ta cikin hijab, yana kallo na kuma bai ce min komai ba. Sai na yi kamar zan faɗi sai ya jiyo ya ɗan kalle ni amma ba zai ce min komai ba. Mutane ne ke ta hada-hadarsu ga wajen tar da hasken ƙwan fitilu masu masifar haske kamar rana. Wasu da ‘yan alluna an rubuta su a ajiye. Mutane suna ta fitowa daga wani ɗan ɗaki na glass tun daga nesa ya hango shi. Da ‘yar sassarfa ya ƙaraso inda muke gefe tsaye ya ce, gefe tsaye ya Amin yana ta gaba, ya Amin yana ta gabana. Tafawa suka yi lokaci guda suna sakar ma kansu murmushi na tsabar ƙauna irin ta aminai. Ya dai friend, ai ban ɗauka za ka zo haka da wuri ba, na ɗauka sai ka shanya ni kamar yadda ka saba. Ɗan murmushi na gefen baki ya sake yi sannan ya shiga cewa wallahi ai ka san gidan mutane sun yi yawa, duk an cika gidan da bidi'o'i. Sun dame ni suna neman fasa min kunne shi ya sa ma na fito haka da wuri.
Juyawa suka yi suka shiga tafiya suna riƙe da hannayen juna. Suna riƙe da hannayen juna, da alama ma ƙila ya manta da wata abu. Wai ita Suhan a bayan shi tsaye. Ganin haka ni ma sai na shiga bin su. Mun yi tafiya mai ɗan nisa sannan muka isa ga motar tashi. Sai sannan ya tuna da ita. Juyawa ya yi a hankali yana kalle-kalle alamar yana neman wani abu. Da yake ina ta gudan ɓarin mota bayan Bilal ɗin sai bai lura da ni ba. Ganin ya juya alamar zai koma ta inda muka fito ne ya sanya ni cewa ga ni nan yaya. Tsayawa ya gami da juyowa ya sanya key ya buɗe motar. Bilal ɗin ne ya juyo a ɗan razane jin wata irin siririyar muryar mace ta bayan shi. Kallon tuhuma ya shiga yi ma Al'amin yayin da shi kuma ya basar yana mai shigewa motar. Ba ya da zaɓi illa shi ma ya shiga. Zamana cikin motar ne ya daidai da tashin motar ya yi ribas ya harba ta bisa titi. Ba wanda ya ce uffam har muka yi nisa. Ganin shirin ya yi yawa ne kowa da abin da yake saƙawa cikin rai. Ya sanya Bilal kau da shirin ta hanyar cewa, mutumina, ya hidimar biki? Suna can suna yi, ya ba shi amsa a taƙaice. Shiru Bilal ɗin ya don ya san halin Al'amin ɗin. Tunda ya ji ya fara amsa mishi a gajarce, ya san 'yan maganar ba sa kan shi. Har muka isa gidan ba wanda ya kuma tankawa. An tashi daga modest event ɗin da ya tashi daga evening ya koma night. Sai a je a yi ta faman ƙara'in salloli kuma. Da akwai sauran mutane amma jefi-jefi har cikin gidan ya shiga gami da yin fakin. Dama abin da nake jira kenan. Na yi saurin ɓalle murfin motar gami da ficewa kai tsaye sashin amaren na nufa. Da yanzun can ɗakin su Hafsat nake kwana. Duk an gaji an yi tiɓis, wasu ma duk sun kwakwanta, hakan ce ta sanya ba kowa ne ya lura da ni ba. Hafsat ce kawai zaune tana waya da angonta. Ita ko Afnan ta shiga watsa ruwa toilet. Lallaɓawa ne gami da kwanciya kafin Hafsat da take tsaye bakin window ta gani. Tashi tashi na ganki wallahi, gaya min daga ina kuke. Abin da na ji Hafsat ɗin ta faɗa kenan. Ban san ma lokacin da ta katse wayar ba sai ganin ta ne har ta ƙaraso inda nake kwance bisa katifa. Tashi ne duk borin kunya ya kama ni. Cire hijab ɗin na shiga yi ina cewa wai daga ina muke? Ko dai daga ina nake? Ko kin gani da wani ne da zaki ce daga ina muke? I, ta bani amsa kai tsaye. Sannan ta ɗora da cewa ke da yaya Al'amin da yaya Bilal. Na gan ku kun dawo yanzun nan. Ɗan zaro idanu ne kamar ƙasa ta tsage in shige. Nake ji uwa wadda ta yi wa sarki ƙarya. Kin ga fa wallahi shi ne. Fitowar Afnan ce daga toilet ɗin ɗaure da towel ya katse min maganar da na niyyar faɗa ma Hafsat ɗin. Kawai Afnan ɗin ta ce tana ɗan murmusawa. Da alama duk ta ji zancen da muke yi sai dai ƙala bata ce ba. Lura da ita ne da Hafsat ɗin ta yi ya sanya ta basar da zancen ita ma. Tana mai miƙewa zuwa toilet ɗin. Duk ina zaune ina saƙawa da warwarewa. Har Afnan ɗin ta gama shirin kwanciya. Lokacin ne Hafsat ta fito da alama ita ma wanka ta yi. Ki tashi ki bar tunanin nan haka nan. Anty Suhan, ki je ki yi wankan ke ma. Abin da Afnan ɗin ta ce min kenan, ta sake gyara kwanciyar ta gami da juyawa tana murmushi. Duk fa na bi na tsargu kaina kamar wanda ƙwai ya fashe ma haka na miƙe ina jan ƙafafun nawa. Har na shiga toilet ɗin. Da murmushi ita ma Hafsat ɗin ta bi ni tana fatan abin da take zargi ya tabbata. Da ta fi kowa jin daɗi kuma ta ga ƙarshen Hajiya Kubura da ta ɗauki son duniya da burin duniya ta aza shi a kan yaron nata. Makullin sashin kawai ya miƙa mashi yana mai cewa bari in nemo mana abin da za mu ci. Amsa Bilal ɗin ya gami da juyawa ya nufi sashen aminin nashi yayin da shi kuma Al'amin ɗin ya kaɗa kan motar gami da sake ficewa daga cikin gidan. A bisa kujera three-seater ya zube gajiya fal cikin jikin shi, amma ba ita ce ta fi damun shi ba. Ganin aminin nashi da ya yi da yarinyar da yake iƙirarin aurenta, kar dai a ce da gaske abokin nashi yake a kan zancen yarinyar. Sai dai lura da ya yi da yadda ya gansu da kuma irin zaman da aka yi cikin motar. Har kawo dawowarsu gidan babu wata alama da ke nuna maka cewa su ɗin soyayya suke. Amma in kuwa haka ne, menene dalilin Al'amin ɗin na yawo da ita cikin mota da daddare haka? Ya daɗe nan kwance yana saƙawa da warwarewa har Al'amin ɗin ya dawo. Nan ya tadda shi kwance ya yi zurfi a tunani. Ɗan dukan shi ya a cinye yana tashi yallaɓai, ba dai bacci kake yi ba haka? Ko wanka ba ka yi ba balle ka ci abinci. Tashi ya yana murje ido yayin da Al'amin ɗin ya wuce kicin ya ɗauko spoons da plate da lemo da ruwan sha. A haka ya dawo ya tada abokin nashi zaune.
Yana narai-narai da idanu. Zuba masa abincin yayi yayin da ya jawo stool ya ɗora masa a kai. Al'amin ya san darajar baƙo. Duk da kasancewa Bilal ɗin ɗan gida ne kuma aminin shi, haka yake in ya so har ruwan wanka yana haɗa mishi in ya kawo mishi ziyara. Har suka gama cin abinci Bilal na ma Al'amin ɗin kallon tuhuma. To abinka da aminai, tuni Al'amin ɗin ya ɗago shi. Murmushi yayi yana mai goge baki da tissue. Bari in gaya maka abin da kake son tambaya ta tun kafin ka tambaya. Yarinyar da ka gani ɗazun da ita na san dai ka san ta, ka san komai a kanta. Kuma har yanzu ina kan bakana a kanta. Sai dai ita ba na tsammanin ta san komai. Dalilin da ya sanya kuma ka gani tare da ita shi ne. Nan ya kwashe komai ya faɗa mishi a gajarce. Murmushi ya yi yana faɗin, mugu, wato har ka san abin da nake son tambayar ka ko? To ai shi kenan, Allah ya zaɓi mafi alkhairi a cikin al'amarin. Amma dai ka kula gudun ja ma yarinyar matsala ko a wajen mahaifiyarka. Ka dai ga yadda take iya ƙoƙari wajen ba ta tarbiyya. Yana faɗin haka shi ma ya ajiye spoon ɗin da ke hannun shi. Ya tashi gami da shigewa bedroom domin yin wanka da rama sallolin da ke kan shi. Sannan ya kwanta. Shi ko Oga Al'amin mai da komai ya kicin gami da wanke na wankewa, ya gyara komai tsaf. Dama haka yake, baya son ƙazanta ko kaɗan. Duk wani abu da ya san zai yi na tsafta baya jira a yi mashi, shi yake yi da kanshi, sai dai abin da ya san zai ɓata masa lokaci ne, hatta da girki. Ba abin da bai iya dafawa ba saboda shi ba abincin kowa yake iya ci ba. Ko zaman da ya yi a ƙasashen waje shi yake yi wa kanshi abinci matuƙar bai yarda da wanda aka kawo mishi daga cikin hotel ba. Sun daɗe suna fira kafin su kwanta, yayin da ni kuma har bayan na kwanta ɗin juye-juye kawai nake yi. Hafsat ɗin na kula da ni har yanzu ba ta gaji da wayar ba haka. Tunani nake yi na abubuwa da dama, amma tunanin nawa ya fi karkata ga jarabawar da na rubuta kusan kwanaki da dama. Sai daga baya ne tunanin Al'amin ɗin ya faɗo min, lallai ni ban san ma me zan kira abin da ya mani da shi ba. Ga shi ina kula har ya ji Hafsat ta fara mana wata fassara ta daban. Ɗan guntun tsaki na ja ina mai sake gyara kwanciya ta gami da karanto addu'o'in bacci. Ban ga dalilin ma ɓata lokacin yin tunanin abin ban haushi ba. Ko in kalle shi in ji me? Ko ya ɗauka ni ma ina cikin 'yan matan da suke rububin shi ne? Oho! Washegari an sha bacci yayin da Mari da mahaifiyarta Mama Talatu baccinsu ragagge ne, suna ta saƙa yadda za su yi su mallaki Al'amin ɗin. Domin suna hango ma kansu rayuwa ta jin daɗi da za su iya fuskanta nan gaba kaɗan ba da jimawa ba. Sai dai abin da ya ƙara dugunzuma hankalinsu shi ne ganin da Marin ta yi ma Suhan ɗin a motar Al'amin lokacin da suka dawo, haka ta koma fa. Ta yi ta rusa kuka, da gaske son Al'amin ɗin ya kama ta. Yayin da ita kuma Mama Talatun ba ta wannan take ba, abin duniya kawai take hange. Haka kawai ta shiga ce ma Mariyar, zauna nan, abin duniya ya kashe ki, a kan waccan kucakar da na san ko kyauta aka ba shi ita ba amsa zai yi ba. Kawai dai ita ce da uwarta ke shishshige mashi, amma zan yi ma abin tufkar hanci. Kowa hidima yake yi, gida fa ya kacame. Wasu irin garƙama-garƙaman tukwane ake ɗorawa bayan abincin da ake yo oda ɗin shi daga manyan restaurant. ‘Yan Kankiya sun yi bajinta ta nan fannin domin duk wata sanwa da za a yi suna kamawa. Yayin da ‘yan uwan Hajiya Kubura ke jin sun wuce nan, kamar su ba za su iya fitowa yin girkin hidima ba. Rarraba abincin ake kamar ba a so. Kowa sai shirin yin ƙauyawa yake yi yau, da yake duka amaren yau za su yi. Kowane ɓangare shiri ake yi, sai shigowa ake yi da dami-damin kara da su goruba, magarya, ɗinya. Nan cikin gida kuma an sanya an yi lafiyayyen dambu da zogale ɗanye, ga lafiyayyiyar fura da ta ji lafiyayyen nono da yoghurt da madarar ruwa, abin dai gwanin ban sha'awa. Hajiya Kubura ta ji haushin wannan event ɗin sai da ta ga cewa ba Hajiya Kubura ta ji haushi wannan event ɗin sai da ta ga cewa kowa na murna da shi ne, sannan ta sake. To mu ma ta ɓangaren mu mun yi murna saboda yau ne za a zama ɗaya. Da mai ji da kanshi da mara ji da kanshi duk za a zama ɗaya.
Matan sun yi shiga irin ta Fulanin usuli, musamman suka ɗauko wasu Fulani suka zo suka yi musu kwalliya irin tasu ta Fulani. An zane musu fuskokinsu ram da kwalli baƙi da ɗige-ɗige. Sai suka ba kansu dariya kuma suka burge kansu. Matsalar da suka ji angunan su na cewa sun yi kyau. Musamman ma da suka ji angunan na cewa sun yi kyau. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.